Ce additional reward, za ka iya samun sama da Binance USD guda 1,200. Kuma duk lokacin da ka gayyaci mutane uku, za su baka Binance USD guda 200. A nan jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ta Daily Skills Tricks. A yau zan kawo mana wani bidiyo ne, zan nuna mana yadda za mu samu BUSD guda 1,200 ba tare da mutum ya sha wata wahala sosai ba. Amma kafin mu wuce ga bidiyon, idan wannan ne zuwanka na farko ko kuma baka danna mana alamar subscribe ba, ka taimaka ka je ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da kai. So kamar yadda na yi mana bayani, za ka samu Binance USD ne guda 1,200. Abinda kake buƙata kai, kana buƙatar application ɗin Binance domin shi samun wannan abu. So za ka shiga Binance ɗinka ne. Idan baka da shi, za mu ajiye link ɗinsa a description. So yadda za ka iya zuwa ka je ka buɗe ka yi verifying. So a nan sama, idan za ku duba ku gani, za ku ga inda aka sa referral, ko kuma ga can sama alamar zanen ɗan kan mutum, za ka iya danna shi. Da zarar ka danna, idan sabon buɗewa ne kai, idan ka zo yin verifying, so in kai ɗan Najeriya ne, ka yi amfani da BVN, saboda shi ne ke kasancewa in minutes, a 'yan mintuna ƙalilan ba tare da ka jima ba yake yin verifying. So kuma idan ka zo yin wannan abu, dole sai account ɗin ya verifying sannan za ka gudanar da shi wannan abun da za ka yi. So ga inda aka sa ma referral ID, za ka danna shi ne kamar haka. So da zarar ya buɗe maka, za ku gani ga promo ɗin nan a ƙasa. An ce additional reward, za ka iya samun sama da Binance USD guda 1,200. Kuma duk lokacin da ka gayyaci mutane uku, za su baka Binance USD guda 200. A nan ƙasa gashi nan ga adadin kwanakin da ya rage musu nan kafin su daina ba da wannan offer promo ɗin. Kwana 63 ne da awa 18 da minti 59. So a nan za ku ga alamun ƙwandalaye ga su nan kusan guda shida. So duk guda ɗaya idan kai, za ka yi invite mutum uku. Idan kai successfully verifying da sauransu, wannan ƙwandalar za ta wuce nan. Kuma wannan offer ba za ta kasance, wannan gurin ba zai motsa ba sai lokacin da su waɗanda ka yi inviting suka sayi USDT guda 50 ko sama da haka a cikin wallet ɗin tasu. So shine mutum zai iya samun shi wannan promo ɗin da Binance suke bayarwa. Kuma idan da za ku duba nan ƙasa, ga rules ɗinsu nan. Mutum zai iya zuwa ya karanta domin ganin ya samu shi wannan promo ɗin ba tare da ya sha wahala ba. So kuma a lokacin da ka yi tura wa mutum link ɗin ya buɗe, idan har dai ya yi successful, za ku ga an ba shi 3 BUSD, wato za a ba shi Binance USD guda uku. So daga zarar ya kammala, za ka shigo a nan ɗinka, account ɗinka. Za ku ga daga nan ƙarshe an rubuta wallet. Idan ya kammala kenan, ya kammala duk wasu abubuwa, za ka danna ne kamar haka. Ga wani wuri nan an sa funding, sai ka danna shi. Kana danna shi, ga alamar pay nan daga nan wajejen tsakiya, ita ma sai ka danna. So da zarar ka danna, ko menene aka baka nan gurin, za ka gan shi wurin latest offer ɗin nan. So idan sun baka ita wannan offer nan, za ka zo ka danna ta kai claiming ita, sannan ka samu shi wannan promo ɗin da Binance ke bayarwa. So mun gode, mun gode da kasancewa da kuka yi tare da mu a wannan bidiyo, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Ta ban yi wani bayani ba. A lokacin da mutum ya zo buɗewa, zai danna nan sama ne, sign up with phone or email. To da zarar ya danna shi kamar haka, a nan gurin za ku ga a nan ƙasa, bacin an ce personal email da password. So a nan ƙasan password ga referral ID.
Sau tari mutane suna mantawa da shi, sai kawai su danna create. Bacin kuma idan har dai mutum bai sa referral ID ba, ba zai samu wannan promo ɗin ba gaskiya. Gashi nan a nan ƙasa, gashi nan zai ce ma kai typing irin promo ID ɗinka ko ma wane kala ne. So kai typing ko kuma kai copy ɗinsa daga can, kai paste ɗinsa. Lokacin da kai copy, za ka yi paste ɗinsa a nan wurin. Idan ba haka ba, ba za ka samu wannan promo ɗin ba. Sannan ka danna "I have read and agree to Binance". So gashi nan dai, sai ka danna create personal account, sai ka je ka yi shi a verifying ɗin. A saman nan za ku ga wurin wani koren abu a baya, idan ba za ku manta ba, ya nuna verified. So idan account ya verified, wannan kore yake nuna. Idan bai ba, zai sa unverified.